Ni ɗan siyasa ne mai taurin kai, in ji shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
You are playing to the hand of agents, including my own enemies, who want to use insecurity to get rid of me. I'm a very stubborn politician. I just refuse to go. And I will campaign for my second term. I will work hard.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce maƙiya da 'yan adawa na siyasa suna so su yi amfani da rashin tsaro wajen kawar da shi a karagar mulki. Amma ya ce shi ɗan siyasa ne mai tsananin taurin kai, saboda haka babu inda zai je, yana nan daram a mulkinsa, kuma ma zai yi kamfen ya nemi wa'adi na biyu. Tinubun ya faɗi wannan magana ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja yayin da yake tarban manyan baƙi daga jihar Plateau, baƙi masu ruwa tsaki daga jihar Plateau ƙarƙashin jagorancin gwamnan na jihar, Gwamna Caleb Mutfwang a daren Talata. Tinubun ya ce ya yi tsayuwan daka duk da suka da ke sha da matsin lamba da ake masa kan batun harkar tsaro. Tinubun ya ce 'yan adawa maƙiyana na amfani da rashin tsaro suna so su kawar da ni, amma ni ɗan siyasa ne mai tsananin taurin kai. Na ƙi tafiya kuma zan sake yin kamfen domin neman wa'adi na biyu. Shugaban ya ce gwamnatin tarayya za ta ɗauki mataki da zarar an gano masu haddasawa ko kuma tallafawa wajen tada zaune tsaye a cikin al'umma. Tinubun ya ce ma 'yan tawagan, idan kun san sunayen waɗanda suke tada zaune tsaye ko kuma masu tunzura al'umma domin a yi tashin tashina a ci gaba da kashe-kashe, to lallai ku sanar da mu. Za mu yi amfani da ikon gwamnati wajen magance su. Ya jaddada cewa hukumomin tsaro ba za su yi wata-wata ba wajen ɗaukar mataki kan irin waɗannan mutane muddin aka samu sahihan bayanan sirri game da su. Yana mai cewa dole a kawo ƙarshen tashin hankali a cikin al'umma gaba ɗaya. A taƙaice dai gaba ɗaya jawabin na Tinubu ya ta'allaka ne akan batun tsaro, ya kuma jaddada cewa batun rashin tsaro da ake fama da shi a Najeriya ko kusa ko kaɗan fa ba zai hana shi neman wa'adi na biyu ba. Bari ku ji jawabin nasa da kunnenku daga bakinsa. Yanzu dai dabara ya rage wa mai shiga rijiya.
Leaders will go back home. And summon the leadership meeting. Pretend that I'm there. Or pretend that I'm absent. Because you are still going to give me a feedback. You are going to work as a one group committee. Thank God all the previous governors, former governors are alive and you are here. Thank you for the respect. And call one another. Ignore the governors' committee if you have to, or you incorporate them. Take that white paper or the gazette that you have. Go through it among yourselves. And agree to implement those white papers. Any knotty issue, bring it back. Now, to the legislators who are here, we are going to work together to establish state police. On a national scale. And I believe once we have a state police, enforcement of laws and others will take care of some of these problems. For us to stop creating widows, widowers, orphans, there must be peace.
I've had His Royal Majesty mentioning some roads and all that, and the question of the airport and the developments that are necessary to be embarked upon by the federal government. We do that. That's no problem. No. It is very tough to develop if you don't have a peace. And then I will, as the president, order you to go back home of Abuja. You have been appointed as the committee for peace. Go and search for it, look for it, resolve any additional steps that you want the government to take. And if you identify and you know the name of troublemakers, agent provocateurs, who want to continue killing or instigate killing, let us know. We use the instrument of office to deal with them. The path is to work with you, find a lasting peace to the problem, so that you can develop and bring prosperity to the people together. It is crucial. And it's in your hand now, Mr. Governor. Lead your people back home. Lead your people to them. Forget those committee you mentioned to me. If it's not working, it's not working. Consider this group as the committee until you find a lasting solution. If the ones that you have chosen before now, you have to mix it and amend membership, you have to recruit more from non-indigenes into your government. If we have to find money to develop jingles and campaign tones that will eliminate discrimination and conflict and killings, we can develop it together and get on the radio. Listen to the youth. Listen to what they've said. Use them. We work with you. To the leadership, thank you very much. Thank you. May God give us peace, set us on the right path to prosperity. Thank you.